Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na shida. To tun daga wannan lokacin da muka yi magana da babana ta fahimta, na ga al'amura sun yi wa inna sauƙi sosai. Bayan na kawai ba, har ma ɗiyanta da ake wa ƙahon zuƙa a gidanmu sun ɗan samu sauƙi sosai. Ya zuwa yanzu ba ƙaramin alheri Garbati yake kawowa ba gidanmu. Wannan ci wani kuma dangin tufafi ne, duk dai ba abin da ba a bayarwa. Sai gurin mama a tuna kawai ake ɓoyewa. Cikin haka na roƙe shi ya haƙuri har na zana jarabawa na ƙarshe kafin a yi bikin da shi. Da ƙyar na samu ya amince min, wanda zuwa lokacin har labarin zancen aure na da shi ya bi gari, wanda mama ce da ɗiyanta suke yada zancen a gari. Don mama har iyalin shi sai da ta faɗa musu irin alherin da yake kawo mana gidanmu. Wai yanzu duk neman shi a kaina yake karewa, komai kawo mana yake da ni da uwata. Idan an ga yadda muka koma wasu bulbul da mu, dan mun samu ya riƙe muna kan maciji muna wasa da bindinsa. Haka yasa matan shi suka tayar da hankalinsu, ba su yadda ba ya ɗauko musu ya jikarsa matsayin kishiyarsu, mafarin na zo ina musu rashin kunya a cikin gida. Ya ce shi ra'ayin shi kenan, mai zama ta zauna, wacce ba ta iyawa hanya a buɗe take yake mata. Ganin da gaske yake yasa suka kama kansu gabaki ɗaya. Bayan ya saka musu waigi ga zancen da cewa kada ya ji wani ko ta yawa yarinyar nan ko iyayenta wani shari da zai ɗauki mummunan mataki akan kowaye a gidan nan. Dole suka saka mai ido, ba yadda za su yi. Namiji idan ya so abu kunya fice mai yake a cikin idonsa. Mama Atine ta tafi birni ganin anti da ta dawo daga waje ganin likita akan matsalan ciwonta. So a shagari bayan ta huta anti ke tambayan ta, wai mama ina Rama na take ne? Tana nan ko karatun ne? Mama ta ce wani karatu? Sa'ade Raman ki aure za ta yi ba da daɗe wannan ba. Haba mama, wani aure yarinya kamar Rama kuma? Sai ki yi Rahama. Dan kan har an kasa ɗakinta, ita ce mata huɗu a gidan mijinta. Anti da ke kwance ta ce what? Mama, wai daga gaske kike ko da wasa? Ta ce ina wasa da ke ne balle na faɗa miki wasa? Ubanta ya ba da ita ga wani tsohon mai kuɗi a garinmu. Aure yanzu haka za su yi. Karatunta da ta ƙwallafa rai ya hana a yi bikin nan. Karatun da ta ƙwallafa rai aka shi ya hana a yi bikin. Ran anti ya matuƙar ɓaci da jin wannan labarin da ta yi na zancen aure. Nan dai mama ta koro mata komai akan zancen. Na bata matuƙar tausayi ta ce mama, in ba abin ƙauye ba ko mu da muke aure da girman mu ya muka kwashe da kaidin kishiya, balle yarinya karama a cikin guzumayen mata haka. Mama ta ce mu a ƙauye ai haka ba komai ba ne gare mu, amma duk da haka Rama ta yi ƙanƙanta ƙwarai a gidan nan. Da mama za ta dawo, saƙon zannuwan gado da sauran kayan aiki da su kuɗi ta baya aka kawo na shagalin biki na wanda bai fi wata 2 a yanzu ba. Har da 'yan ɗinkuna kala 5 da sauran abubuwa duk ta haɗo min, ta ce a ba inna haƙuri saboda jikin nata ba ta samu damar zuwa bikin ba. Amma idan ta samu lafiya za ta zo daga ta ga ɗaki na daga baya insha Allahu. Mama ta ce ki ce wannan tafiyan na Rahama ne. Ai ta so ta biyo ni sosai, amma na san mahaifinta ba zai yarda ba, shi yasa da ba ta haƙuri. Da mama ta dawo daga birni sai washe gari muka shiga taranta dan ta yi dare bata iso ba jiya. Ai nan ta baje mana saƙon anti muna kallo, wani abin ma ni ban san yadda zan yi amfani da shi ba a gida. Ban san lokacin da na dunkule na fara kuka ba, da ƙyar mama ta lallashe ni na wanke fuska na. Sai na je gida nake labartawa inna ta abin da ya faru, ta riƙe baki cikin mamaki tana cewa kai wannan baiwar Allah, ni ban san abin da zan saka mata da shi ba a duniyan nan. Mama ko sai gori take sake mana da habaici, wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Daga uwar har uban sai kuɗi ake ci, sai ake ci, amma ko roba ba a siya wa yarinya na aure ba. Su dai ga su nan gani wai an binne tsohuwa da ranta, su ga yadda za a fita kunya. Duk tallan da nai inna ta kasa saye min wani abin ƙwarai. Dama ta haka ne dan ta haƙuri inna, dan ta san ba a aje min komai na aure ba a yanzu, tunda mun sakankance cewa ni boko zan yi ba aure yanzu ba. To yanzu ga aure ya taso, su ga ta tsiya, ta san dai gidan su inna ba wata tsiya za su barkata min ba, dan su ma nema suke yi. Magana da bugari inna ta bata aje min komai ba, ga aure ya taso ba abin kaiwa gidan miji. Lokaci ko kamar jira yake sai ƙara matsowa yake, ni ko sai karatun jarabawa ta da ke gabana nake. Ba abin da ya min tsinannen zafi akan maganan mama da ɗiyanta a gidanmu. Garbati yasa aka gina min ɗaki mai girma da faɗi da zai ishe ni a saka min komai. Aka kewaye shi daban cikin na iyalin shi can gefe ɗaya an shafa farar ƙasa. Ya ji sosai sai ƙyalli yake. Haka ya ƙara banka wa iyalin shi rai sosai har suka so su tayar da hankalinsu. Amma da ya ba su dan wani abu su ma su yi gyara, sai baki ya mutu murus, kowa ta shiga sha'anin gabanta da ɗiyanta, amma kishi yana nan daram a ransu. Duk inda ya bi sai ba a ake mai na ya faɗo gari ya zarta maza zai bare yarinya dan leliya a ledar. Sai ya washe baki cikin jin daɗi yana dariya. Amma ko sai aukin faɗa mutane ƙarya da gaskiya take akan zancen bikin, tana zanɗan innata. Innata duk ta bi ta rame.
Sai dan wuya kawai daga ita sai uwar ɗakin ta Mama Atine suke shirin biki, sai yan uwansu tsiraru da suka ji suka gani. Wasu ba wani su san shirin da inna da Mama Altine suke yi man ba ne ba. Haka ake tafiya dai a dunkule. Gaba ɗaya daga inna har baba babu wani mai kwanciyar hankali. Dama inna da ke nuna halin ko in kula da bikin. Idan ka cire mama da yaranta wanda suka su ko a ƙwallon rigar su bai ishe su ba, bai shafe su ba ma. Ta dai zuga shi ya zugu, yanzu kuma ta saka mai ido ya ji kunya. Dan kuɗin da aka kawo sadaki na shi yake ƙoƙarin siyan komai da shi. Na ɗan gadon katakon da za a samu ma ya gagara. Da ƙarshe ganin haka ta sa inna dabaran cewa ya ba mama Atine kuɗin ta shiga birni ko na hannu ne ta sayo mini. Ta haka ne dai idan kuɗin ya shiga hannunsu sai su san dabara. Mama Atine ne ta koya mata wannan dabara. Bai ki shawarar inna ba, ta miƙa musu ɗan abin da ya saura ta kai wa mama Atine ta shirya sai birni da kuɗin. Daga ƙarshe anti ce ta cika aka saya min saitin gado da ɗan wardrobe da katifa har da ƙarin tarkace. Wannan matar ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya bata lafiya ya shirya mata zuri'anta da albarkace su kawai. Ganin babu komai a ɗakin inna ta sa mama ta samu baba da zancenta da yamma bayan ya dawo gida take cewa, yanzu malam kana ganin haka za ku kai yarinyar nan aure babban gida irin haka babu komai da uwarta ta tanadar mata lafta kunya, kai ma sai nake ganin a gurinka hakan ne. Baba da yanzu ya fahimci mama so take ta ga wallan shi kuma ta san sirrin abin, sai ya ɓoye mata ba wasu mama kuɗin sadakin da ya ce an yi aure ne ko kika ga uwarta ta kai ta haka nan. Haka yasa ta jawo shi ta ja baki da ta tsuke ta bar zancen. Sai ido tana cewa ni da ma taimakon ku na so na yi ko mu tafi gidan Tumba Dillaliya a dan samu abin da aka tsinta mata gurin ta, in ya so bayan bikin abin da aka samu sai a bata kuɗin ta ko. Baba ya ce ko tabarma Allah ya hore mata daga gare ni sai na kai ta da shi. Ya fice abin shi a gidan ya bata nan tana mashi dariyar mummuke ta baya tana dan jin kunya wallahi, tana cewa an dai ji kunya wallahi, an ƙi a yi abin da za a iya fitar da yarinya kunya. To ranar da na zana jarabawan ƙarshe na secondary rana ce da ya kamata na yi farin ciki a raina, don kowa ka gani a cikin mu yana cikin farin ciki da jin daɗi a ran shi. Sai dai ni gare ni saɓanin haka idan ya kasance min kamar ranar baƙin ciki a gare ni. Lokaci ɗaya ne na ya saya na duniya ta yi min kunci a raina, komai ganin sa nake ya min baƙi. Dalilin tuna da ne wannan jin daɗin rayuwar ya kusa yanke ni. Dan wannan auren jarabta da na tsinci rayuwana da shi, na auren tsoho da mahaifina zai min a lokaci ɗaya haka. Ba tare da ya yi la'akari da irin rayuwar da zan je gidan mijin na tarar ba. Wanda bai fi saura kwana 10 ba na je gidan Alhaji Garbati a matsayin matar auren shi nima a gidan. Juya ne zuwa staff room ɗin dan na sallama da malam mutumin da ya tsaye a kaina har na kai wannan matsayin na yau a gare ni. Malam yana gani na ce, a'a Rahama an kammala ko? Maimakon na nuna farin ciki na sai na durƙushe a gaban shi na fara kuka. Ya ce subhanallahi Rahama lafiya dai ko? Shin kuka na fara cewa malam na zo na nemi ku godiya akan tsaya min da kuka yi har na kai ga wannan rana ga karatuna. Sai da kuma gashi guri na ba zai kai na zama likitan da nake son zama ba, na taimaka 'yan garinmu kamar yadda nake da burin hakan a rayuwata. Mahaifina ya yanke min wannan burin na ne ta bayar da ni aure ga wanda ya so. Yau saura kwana 10 a yi biki na. Subhanallah in ji malam ya ce yaushe hakan ya faru kuma Rahama waye kuma miji? Sai na ɗan ƙaƙaro murmushi a fuska na nake cewa malam an kwana biyu da haka ba kuma kowa ba ne mijin sai Alhaji Garbati ɗan bida na garin nan. Shi da sauran malamai da suke saurare na cikin tausayi suka ce Garbati dai Garbati wannan tsohon mutumin da muka sani? Na ce shi malam. Malamai suka ce kai amma mahaifinki ya cuci rayuwanki Rahama, ga wannan tsohon zai ba da ke dan kwaɗayi ko dan menene? A hankali na ce ni ma ban sani ba malam. Na miƙe ina musu godiya nake musu sallama na tafi. Nan na ba su da mamaki kowa na faɗa albarkacin bakin shi a kaina na nufi gida. Na shiga gida da sallama na gaida su mama da na samu tana raba abinci a tsakar gida. Dan na shiga ɗaki inna na kwaɓe uniform ɗin jikina, fita ne na ɗebo ruwa dan na watsa na ji daɗin jikina. Mama ta biyun da harara wai ɗan ruwan da za su yi aiki da shi ne kuma zan kwashe ne wanka dan ni na fi kowa tsafta ko meye. Ina ban ɗaki na fara watsa ruwa ne na ji mama tana rafka salati, haka yasa na san ba lafiya kenan ba. Ni saurin watsa ruwan jikina na fito da sauri. Dan na samu su a tsaye cirko cirko sai faɗa mama take yi ita kaɗai, inna tana tsaye a bakin ƙofar ta ita ma fuskar ta a cikin damuwa yake. Na ƙaraso inda take ina faɗin inna lafiya ko me ya faru kuma? Kafin mama ta bani amsa take cewa da ni wai angonki ne ba lafiya gashi an kwashe shi zuwa asibitin birni yanzu. Gabana ne na ji yanki ya faɗi min ras. Na ce Alhaji Garbatin ne da kanshi ba shi da lafiya? Mama ta ce idan ba shi ba da ubanki kike so na ji na ce ko me? Allah ya sauke na ce na watsa ruwa a ƙafa na da na rage a sauran bahon da na fito da shi daga ban ɗaki da ne wanka. Na shiga ɗakin mu kawai na fara sallah. Bayan na idar ina ji mama tana ƙarasa aikin ta sai fara mita take akan zancen ita kaɗai a tsakar gida. Na juya inda inna take zaune cikin damuwa na ce inna me ya same shi?
Na shige ɗakin mu kawai na fara sallah. Bayan na idan ina jin mama tana ƙarasa aikinta. Sai fa mita take akan zancen ita kaɗai a tsakar gida. Na juya inda ina take zaune cikin damuwa na ce, "Ina, me ya same shi ne?" Take cewa da ni, yanzu ni ma nake jin zancen gurin yaya, wai ya kwana biyu na irin wannan ciwon dama. Allah ya sauƙaƙa, na ce, na ci gaba da kwalliya na, ba abin da ya damu raina ko kaɗan. Sai bayan dawowan baba ne muka samu labari wai ashe ya kwana biyu na irin wannan lalura. Fitsari ne ke mai wahalar fita idan zai yi shi, sai kuma yanzu da suka tafi asibiti ake cewa har da hawan jini ma yana da shi. Mama sai cewa ta, Allah ya cece mu ga farar kafa kuma mu kam. Kamar ya farar kafa kuma? Baba ya tambaye ta haka nan. Ta ce yau saura sati a saka lalle haka ya kasance da shi, ai sai a ce yar mace za ta shiga da farar kafa gidan shi. Kika da ya faɗi yanzu, in ji baba, lalurar da kowa ya san ashe yana da shi dama shine zaki faɗa haka? Ta ce ai idan ni ban faɗa ba iyalin shi su sun faɗa, tunda ko da yake da shi duniya ba su sani ba sai yanzu. Lauratu, wai me yasa baki son a zauna lafiya ne? Ke duk abin da zai kawo fitina tsakaninki kin san yadda zaki ki jawo shi? Idan da yar cikin ki ce za a kai gidan, ai ba za ki faɗa haka nan ba ko? Allah ma ya tsare, Allah ma ya tsare ta da wannan rayuwar. Gaskiya ne baka son a faɗi, kuma ni ban faɗa ba, duniya ma ai sa faɗa. Baba ya ce yanzu na gane me yake nufi akan yarinyar nan. Mutane suna faɗa min ban yarda ba, amma yau na yarda da haka. Nan dai suka fara halin nasu na sa'insa a tsakaninsu, wanda ba mai shiga, don ko mutum ya shiga sai ya ji kunya, don ana jima kaɗan za a ga sun shirya. Bayan Salma Alhaji Garbati ne daga asibiti ya turo kiran babana yana son magana da shi. Baba bai nauyin kafa ba ya tafi, amma kiran da Alhaji Garbati yake mai a ƙofar gidan shi inda aka yi mai shimfiɗa, mutane suna zuwa gaida shi da jiki. Baba ya same shi a nan. Bayan sun gaisa mai ya jikin shi da sauran iyalin shi. Ya buƙaci da sauran mutanen da ke gurin yana son gana da babana akan wani magana. Sun sa alaƙa da ke tsakanin su, don haka suka ba su guri. Alhaji Garbati ya sake gaida babana yake cewa ya ka a kira shi ne don su yi wata magana akan zancen auren shi da ni. Ya ce ba sai ban san ko dan matsalan da ya same shi za a iya ɗaga bikin har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya sai a yi. Baba ya ce haba Alhaji, ai kowa ya san lalurar ciwo, inda yin ba zai zama matsala ba sai a yi din ai a wuce gurin ko. Alhaji ya ce amma duk da haka da a shawarci yarinyar da uwarta a ji ta bakin su, dan kada a zo a yi daga baya kuma a zo a samu matsala ya biyo baya. Baba ya ce hakan ma shawara ne, zai je ya shawara da ita da ni da uwarta, ya jira ra'ayin mu ya ji hakan. Nan dai suka sallama, baba mai fatan samun lafiya ya tafi ya bar shi a wurin nan inda ya same shi zaune. Baba ya dawo ya same ni da inna ta a ɗakin muna hirar mu cikin jin daɗi. Ya mana sallama ya shigo ɗakin. Na ya samu wuri ya zauna, na miƙe zan bar ɗakin yake cewa dawo ki zauna magana za mu yi da ku. Na koma na zauna cikin nutsuwa inda nake na ci, ya ce dama akan zancen auren Rahama ne yanzu Alhaji Garbati ya kira ni gidansa muka yi magana. Jin abin da ya faɗi ya sa muka nutsu, daga ni har inna ta muna sauraron shi mu ji me zai faɗa mana. Kafe da suka da Alhaji ya faɗa mana tare da tambayan mu me ra'ayin mu akai. Inna ta ce to malam ko dai an ɗaga bikin nan ai ba fasa za a yi ba ko? Don me ba a yin haka, ba ya haka ga kowa ba. Amma ni da cewa ne kawai a yi a wuce wurin kawai kowa ma ya huta ta zauna a ɗakinta. Baba yake ce Rama ke me kika ce? Shiru na ni me zan ce tunda ba ni ke da ikon kaina ba. Baba ya sake maimaita tambayar shi a gare ni a hankali na ce baba abin da ina ta faɗa gaskiya ne, ai kowa ya huta kawai. Baba ya ce to madalla Rahama, Allah ya maki albarka ya sa haka shine alheri a gare ki. Sai ki ta haƙuri da halin rayuwar da zaki tsinci kanki a gidan, don kin san manyan mata zaki sama a gidan. Idan kin je masu da taushi yadda na san ki sai ki ji daɗin zama da su har iyalinsu. Amma idan ki ce zaki nuna musu halinku na ɗiyan yau sai ki samu matsala da su har iyalinsu. Mama ta ji muryan baba a ɗakin ta kasa zaune ta kasa tsaye akan tana son jin me ake yi a ɗakin wanda ba a son ta sani. Sai ta faɗin tsuntsun da ya ja ruwa dai shi ruwa kan doka, ai wanda ya ci shi ka biya, dan dai na san bai wuce an ce Garbati ya ce a mayar mai da komai nasa ne ya fasa. Wannan rufa rufan wa za ya wa shi, wa zai kwashi mai farar kafa ya jefa a cikin iyalin shi. Baba dai bai kula ta ba. Haka ya fito fita da dare ya koma ya faɗa ma Garbati da suka da iyalin shi. Shiru yana nazari. Maganar baba na irin halaccin da suka mai don shi a rayuwar shi yana son kasancewa da wannan yarinya a rayuwar shi. Don haka ba a fasa komai na shirin baki ba, aka ci gaba da gudanar da shirin da za a yi. Mama zatanta an fasa ne sai da ta ga yan uwan inna suna ta shige da fice ta fahimci akwai zancen bikin kenan. Dan kuma hankalinta ya tashi ta sulale har gidan Garbati ta je a cikin dare ta gana da matar shi take faɗa musu mugun kalami na ba'adanci a kaina da kuma uwata. Wannan kenan. To ranar kamu aka saka ni a lalle kamar yadda ake wa kowace budurwar kamu. Duk wanda ya gani ko inna ta ya san babu cikin walwala, ana dai sha'ani ne kawai na bikin ba wai cikin daɗin rai ba.
Gidan mama a nake zaune da ƙawayena, don a gidanmu babu fili, ga maganganun mama da ba su da daɗin ji kwata-kwata. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na.